Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi wanda yake zuwa muku kai tsaye daga Autar Soyayya YouTube channel. Kuna tare da ni mai gabatarwa Khadija Autar Soyayya, wanda a cikin shirin namu muna cikin littafin nan mai suna 'Yar Jami'a, wallafar Minat Pinky. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya. Majnun da Kausar suna fitowa daga hotel ɗin, ba su tsaya a ko'ina ba sai a wata makekiyar supermarket. Da sauri suka shiga, ya yi mata siyayya suka fito saboda abbansa yana can yana jiransa. Yana ajiye Kausar a makaranta, bai ma tsaya bin ta kanta ba. Kuɗi kawai ya ciro daga aljihunsa ya miƙa mata, karɓa ta yi ta bashi fake kiss. A kumatu ta buɗe motar ta fita, tana fita ya jawo motarsa ya bar harabar makarantar. Murmushi Kausar ta yi ta ci gaba da juya ledojin hannunta tana kallon kuɗin da ya bata, cije leɓen bakinta ta yi ta saki wata dariya wace ce ita kaɗai ta san dalilin yinta. Buɗe jakarta ta yi ta saka kuɗin a ciki ta kulle, sannan ta kama hanyar hostel ɗinsu. Tana shiga cikin hostel, direct room ɗinsu ta wuce. Ko da ta shiga, Mary ce kawai a kwance a kan gado tana aikin kallon videos ɗinta na lalata. Tana jin motsin mutum ta yi sauri ta kashe, ta ɗauka Fina ce. Tana ganin Kausar ta ja tsaki. Ta kunna bidiyo ɗinta ta ci gaba da kallo. Dama can ba kunyar Kausar take yi ba saboda wani lokacin a tare suke kalla. Harara Kausar ta watsa mata sannan ta ce, "Ni za ki yi wa iskanci? Ki ganni ki wani basar kamar baki taɓa gani na ba." Murmushi Mary ta yi sannan ta katse bidiyo ɗin da take kalla ta ce, "Haba ƙawata, kin fi kowa sanin idan ina kallon wannan abun to fa bana sauraron kowa idan ba buƙata na ji ta biya ba. Wallahi idan baki sani ba a nan a matuƙar buƙace nake wallahi, tun ɗazu ai sai matsa ƙafata nake, Alhaji sai zit zit yake yi mini." Murmushi kawai ta sa, dariyar mugunta Kausar ta sake wanda sai da ya sa Mary tashi a zaune ta ce mata, "What is wrong with you?" Cikin dariya Kausar ta ce mata, "Ba komi, kawai kina bani tausayi ne wallahi, kin ce sai wani matse ƙafa kike yi. To ki je a sosa miki mana, kin ganni ni yanzu wallahi yanzu na fito hotel wajen Majnun, in gaya maki ya ɗan sosa mini, amma wani abun baƙin ciki ba mu kai ga inda shan daɗin mu ba wannan tsohon nashi ya kira shi wai yana son ganin sa, ai wallahi ya bala'in bani haushi." Dariya ita ma Mary ta saki ta ce, "To ai ke ce abin dariya ba ma ni ba." Suna cikin wannan barkwancin nasu sai a lokacin Kausar ta tuna da Finat bata a cikin ɗakin, ta tambayar Mary ta yi inda Finat ta je. Ta ba ta amsa a taƙaice ta ce ta je gaida surukanta ne. Ok, buɗe ledojin da ta zo da su ta shiga yi, Mary kuwa tana ganin kayan ƙwalama ta wurgar da wayar a kan gado ta dawo ƙasa ta zauna. Babu abin da ke tashi a gidan su Ma'u illa kukanta, ta cika gidan da kuka wai ita dole ba za ta je ƙauyensu ba. Sosai take rusar uban kukanta, mahaifiyarta kuwa sosai kukanta yake taɓa mata zuciya. Kuma har ga Allah ba ta son wannan tafiyar da Ma'u za ta yi, kuma ta san duk halin da Ma'u ta shiga ita ce sila, saboda da ta bi maganar mahaifinta tun farko da wannan abin bai faru ba. Amma ta biye wa son zuciyarta da kwaɗayin abin duniya. Tana cikin wannan nazarin ne ta jiyo maganar malam yana cewa, "Masha Allah Larai, to ga mu mun fito. Za mu bi hanya, a yi mana addu'a." Ma'u ko tana jin haka ta ƙara sautin kukanta, sani dai yau ta san mai hana ta zuwa ƙauyen nan sai Allah. Kallo ɗaya Inna ta yi wa Ma'u ta kau da kanta saboda saura ƙiris hawaye su zubo mata. Addu'a ta shiga yi musu tare da fatar alkhairi, ta jawo Ma'u kunne sosai. Malam da kanshi ya ɗauki jakar Ma'u don ya ga bata da niyyar tafiya suka tafi, sai waigen mahaifiyarta take har suka bar cikin gidan. Suna fita Inna ta faɗa ɗakinta tana ta rusar uban kukanta tana da na sanin rashin yin biyayya ga mijinta. Bayan sun fita suka hau keke suka nufi tasha, suka yi sa'a saura mutum biyu motar tura ta cika, suka biya suka shiga har motar ta tashi suka kama hanyar Tureta har suka wuce dangin Shuni. Suna gab da shiga Tureta kafin ta yi shiru, mutane suna mata magana suna ba ta haƙuri har suka yi shiru. Malam ko kallonta bai yi ba, ran shi ya yi baƙi ƙirin ya ɓaci. Kanta sai sarawa yake, ciwo kawai yake, tana jin juwa. A haka har suka ƙarasa Tureta, kowa ya sauka ya kama gaban shi.
Mashin suka hau suka nufi gida. Suna sauka mashin a ƙofar gidansu, kakarta ta fashe da kuka, da gudu ta faɗa cikin gidan. Mamanta, kakan Ma'u da ke zaune ta mimmiƙe ƙafa tana goga goro a magogin ƙarfe tana hambaɗawa baki. Ba ta aune ba ta ji mutum ya faɗo ƙafarta ana riskan kuka. Binta da kallo ta yi lokacin malam yake shigowa shi ma, ta buɗe baki ta ce. Ɓangaren Maryam kuwa, bayan ta fita mahaifiyarta ta bata kuɗi ta tafi asibiti, kai tsaye ɗakin saurayinta ta nufa. Yana kwance sai kwasan bacci yake yana minshari, ta same shi ta daka mai duka a baya. Tashi ya a firgice yana binta da kallo, tashi akwai matsala. Miƙa ya tare da gyara kwanciya yana hamma kafin ya ce, matsalar me kuwa Maryam? Yana magana yana ƙara miƙa kamar wani akuya. Ciki ne da ni, ta yi magana a taƙaice. A firgice ya miƙe yana buɗe baki da hanci da idanuwa. Tabbas ciki ne da ni, alamu ya nuna. Mahaifiyata har ta gane, har ta fara zargina. Ke wannan wani irin maganar banza ce, ciki? To uban waye miki ciki? Oh, tambaya kake wa yake ci na kullum kamar matar shi? Wa ya buɗe ni in ba kai ba? Wajen wa nake zuwa in ba kai ba? Don haka cikin nan naka ne. Cikin ɗaga murya take magana, ke ban son iskancin banza da wofi. Ni zaki ma sharri? Ki ce can ki nemi wanda ya miki ciki ba dai ni ba, 'yar iska kawai, ni zaki ma sharri? Na yi maka sharri Shafi'u, kuma wallahi cikin nan naka ne ba na kowa ba, kuma sai ka san yadda za ka yi da shi. Nan suka kafa cin mutuncin juna har da kokawa aka yi kaca-kaca. Daga ƙarshe ya ce shi bai da ko sisin da zai bata wajen zidda ciki, haka ta haƙura ta wuce asibiti ta ƙyale shi. Asibiti Maryam ta nufa cikin tashin hankali take, ta taki sa'a ta samu likita da ya taɓa zubarwa ƙawarta da ciki. Yana ganin ta ya shiga washe haƙora, kallo ɗaya ya yi mata ya tabbatar da akwai matsala. Nuna mata zaman wajen zama ya yi, ta zauna ta fashe masa da kuka. Sai da ta mai isarta sannan ya tambaye ta me ke damunta, bata ɓoye masa komai ba ta gaya masa. Murmushi ya yi sannan ya sosa kansa ya ce, wannan duk ba abin kuka ba ne kuma ba abin tada hankali ba ne. Tunda kuna da ni to ba ku da matsala, kawai ku kwantar da hankalinku. Matsala ta ɗaya ce kuma kun santa, ita ce kuɗi. Idan kuna da kuɗi to babu abin da ba zan iya yi muku ba. Anyway, kin san kuɗin aikin dai ko? Ɗaga masa kanta ta yi alamar e. Murmushi ya yi sannan ya nuna mata wani ɗakin ya ce ta shiga. Tashi Maryam ta yi ta shiga ɗakin da ya umarce ta da ta shiga, ta shiga. Sai da ya gama cika wani fayil sannan ya tashi ya shiga wani ɗan ƙaramin ɗaki. Bai jima ba ya fito riƙe da wani kwando a hannunsa ya shiga ɗakin da Maryam take. Babu abin da ke tashi a cikin falon illa kiɗa da waƙa ana yi ana shewa. Fauza ce na hango kwance a kan cinyar Salim, ta yi baje-baje tana shafar gashin gemunsa, shi kuwa sai limshe ido yake yi. Wata yaloluwar rigar bacci ce a jikinta, za ka rantse da Allah ba ta saka komi ba saboda ilahirin jikinta duk ana gani. Kwata-kwata Fauza ta manta da halin da take ciki, ta manta da mahaifiyarta da ta bari. Yanzu sosai ta sake da Salim, ba su da aiki kullum sai aikata alfasha da kwakular junansu. Dama Fauza ba baya ba wajen iskanci, ta gwane a wannan fannin. Wani nishi ta saki wash, ta saka yatsanta a baki tana tsotsa tana rufe idonta. Lasar bakinsa Salim ya fara saboda nishin Fauza yana matuƙar ruɗar da shi. Tura hannunsa ya yi cikin rigarta ya fara neman yadda zai fara taɓa dukiyar fulaninta. Daga nan kuma suka fara aikata alfasharsu da suka saba da shi da ita, baka jin komi sai nishinsu. Kwance mahaifiyar Fauza take ba lafiya, ta rame ta yi baƙi abin tausayi, ko abinci ba ta iya ci. Kullum Khadija ce ƙawar Fauza ke zuwa tana jinyarta, sai dare ta koma gida. Da yake a unguwa ɗaya suke, da ƙyar Khadija ke lallaɓa Umma ta ci abinci. Ba abin da Umma ke yi a kullum illa kuka sai maganar Fauza, tana tunanin halin da tilan 'yar tata take a ciki. Kullum roƙonta shine, ya Allah ka bayyana mini 'yata, Allah ya sa a duk inda take tana hannu mai kyau, sai ta fashe da kuka. Ɗan tsokaci. Allah ya raba mu da baƙar haihuwa, Allah kai mana tsari da haihuwar 'ya'ya irin su Fauza, Allah ka shirya mana zuri'ar mu, ka yafe mu da zunubanmu, Allah ka datar da mu gaskiya, ka hane mu daga saɓa maka, ya hayyu ya qayyum.
Wasu hawaye ne masu zafi suka fara bin fuskar Khadija. Sosai take tausaya ma Umma halin da take ciki, duk da tana da tabbacin cewa Fauza ba sace ta aka yi ba, tana dai can wajen samarinta masu amfani da ita suna ba ta kuɗi. Da ƙyar ta samu ta lallaɓa ta ta daina kuka. Tashi ta ta wanke kayanta da ta bata ganin magrib ta gabato, ta gyara komai, ta yi wa Umma sallama tare da alƙawarin insha Allah gobe za ta zo da wuri. Sallama ta yi mata ta tafi. Allah sarki Umma, Fauza ta barki a bar tausayi, har na tausaya mata. Ɓangaren su Ma'u ko Malam Yusuf kwashe duk abin da ya faru ya yi tun daga farkon ɗaurawa Ma'u talla har zuwa yanzu, bai ɓoye mata komai ba ya gaya mata. Wani wawan kallo kaka ta bi Malam Yusuf da shi ta ce, aikin banza, ɓarawo da sallama. Yo in banda iskanci irin na matan birni, kai ke aurenta ko ita ce ke aurenka? Da har za ka gindaya mata sharaɗi ta ce ita sam bai yi mata ba. Kaga shi yasa tun farko na ce ka zo nan ƙauye na haɗa ka da Lanto ‘yar ƙawata ka aura, yarinya mai hankali ga tarbiyya. Amma sam ka ƙi, kai dai sai wacce ranka yake so. To ai ga irin ta nan. Yanzu wa gari ya waya gashi ta lalata maka tarbiyyar yarinya. Yo ni duk talaucin gidanmu haka iyayenmu suka haƙura kuma suka zauna da mu, ba su taɓa ɗaura mana talla ba. Kai in taƙaice maka, Allah ya ji kan mahaifina a da ko yarinya ya ga tana talla to ba za mu yi ƙawance da ita ba, sai ya raba mu, saboda yana ganin duk masu talla 'yan iska ne, maza sun riga da sun gama da su, ballantana ma masu tallar shinkafa ko fura da suke kai wa masu gini. Wallahi yawanci su duk masu aikin gini sun gama da su. Kaga kuwa wannan matar kai ka ƙyale ta tana yi maka iskanci. Haka dai ta ci gaba da faɗa. Zugun Malam Yusuf ya yi sosai, maganganun mahaifiyar shi suke sosa masa rai. Dakewa ya yi ya shiga bata haƙuri tare da cewa ga Ma'u nan za ta zauna a nan ɗin, idan ta sami miji sai a yi mata aure. Sosai kaka ta ji daɗi saboda ta gaji dama da zama ita kaɗai. Murmushi ta yi sannan ta ce, Allah ya sa hakan shi ya fi alkhairi. Amin inna. Tashi Malam Yusuf ya yi, kaka ta ce, a'a ɗan nan ba dai har za ka wuce ba. Eh wallahi inna zan wuce, kin san garin akwai ɗan nisa, sannan kuma gashi hanya ba kyau. Shi yasa. Oh haka ne kuma, to shikenan, ka ce ina gaida ita matar taka, Allah ya kai ka lafiya ya tsare hanya. Karɓawa ya yi da amin. Sai da ya ƙara yi wa Ma'u nasiha sosai sannan ya yi tafiyar shi. Sosai Ma'u ta ƙara sautin kukanta tana mai Allah ya isa akan duk wanda ya ƙulla mata wannan sharrin. Ƙarfe 5 jirgin su Kamal ya sauka a Sokoto. Kiran wani abokinsa ya zo ya ɗauke shi a airport. Ba jimawa sai ga abokin ya zo, sai da suka yi hugging ɗin junansu sannan suka shiga mota suka tafi. Suna tafiya suna fira, sai da suka biya wani restaurant suka siya abinci sannan suka wuce gida. Hafiz yana ajiye, Kamal ya wucewarsa. Sosai gidan ya yi ƙura da yake yanzu lokacin sanyi ne, ana iska sosai. Ɗakinsa ya nufa shi kam ya tsafa ba inda ƙura ta shigo. Ajiye jakarsa ya yi ya faɗa toilet ya yi wanka ya ɗauro alwala ya zo ya tayar da sallah. Yana idarwa ya ɗauko robar take away ɗinsa ya buɗe ya ci abinci sai da ya ƙoshi sannan ya kai saura kicin. Buɗe firij ya yi ya ɗauko ruwa da Hollandia yogurt ya wuce ɗakinsa. Sai da ya kakkaɓe gado kamar yadda Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koyar idan za a kwanta akan shimfiɗa. Sannan ya zauna ya ciro wayarsa, nambar Dina ya yi dialing, bugu ɗaya ta ɗauka kamar jira take sosai suka sha soyayyarsu. Sunan suka yi sallama tare da yi mata alƙawarin next week insha Allah zai shigo. Washe gari Finat ce ta fito daga wanka, sai sauri take yi saboda yau ta yi lattin tashi daga bacci. Gashi suna da lectures, an kawo musu sabon wani lecturer mai mugun tsanani. Mugun haushi yake bata, abun haushi kuwa yawancin 'yan matan school ɗin mugun sonsa suke yi saboda irin kyawun halittar shi. Yanzu ya daina bata haushi, 'yan matan ma ne suke bata haushi, su da ke haukar sonsa. Bai ma san suna yi ba. Saka jallabiyarta ta yi ta yi rolling ɗin gyale, ta ɗau jakarta da wayarta ta bar hostel ɗin, sai sauri take yi. Tana kai bakin lecture hall ɗin ta gyara tafiyarta ta rage saurin da take yi. Jeboy ne ya sha gabanta yana yi mata wani mayan kallo ya ce, ‘yan mata ina kika shiga ne haka? Na fi sati ina neman ki a school ɗin nan amma ban gan ki ba. Harara Fina ta watsa masa ta ce, dalla malam ba ni hanya na wuce ka ji ko, idan baka da aikin yi ni ina da shi. Ta ja dogon tsaki Ta raba ta gefensa ta yi wucewarta ta bar shi a nan a tsaye da sakakken baki. Sosa kansa Jebo ya yi, ya shiga girgiza kansa, ya ga duk duniya ba a taɓa yi masa rainin wayo ba irin na yau. Murmushin mugunta ya yi ya ce, "Za ki sani in dai zabo na yawo, ɓera na yawo, to za a haɗu." Za ta shiga hall ɗin kenan lecturer ɗin ya ce mata, "Ke!" Ta ci gaba da cusa kanta. Wata tsawa lecturer ɗin ya dakata ya daka mata. Ya ɗaga mata hannu tsayawa Finat ta yi cak kamar wacce aka dasa a wurin, ko ƙwaƙƙwaran motsi kasa yi ta yi. Ce mata yayi, "Where are you from?" Makyarkyata baki Finat ta fara, ko ina na jikinta rawa yake yi. Ganin ta ƙi magana ya sa ya daka mata tsawa ya ce, "Oya, get out of my class." Ya yi maganar a hasale, ganin babu ko alamar wasa a idanunsa ya sa Finat saurin juyawa, saboda ya gama kunyata ta a bainar jama'a, abin da ba a taɓa yi mata makamancin shi ba. Fita ta daga hall ɗin, zuciyarta na yi mata wani mugun zafi. Har ga Allah ta so samun lectures ɗinsa saboda last week bata samu ba, ko da ya yi musu ba ta da lafiya, tana kwance sosai. Korar da ya yi mata ta yi mata matuƙar zafi a zuciya. Hostel ɗinsu ta wuce idan ranta ya yi dubu duk ya ɓaci. Saura kaɗan ta kai bakin gate ɗin hostel ɗinsu ta ji an riƙe mata riga ta baya. Ko da ba a gaya mata ba ta san ko waye saboda ta ji ƙamshin turarensa. Juyowa ta yi da ƙarfi, zai yi mata magana kenan ta ɗauke shi da wani irin gigitaccen mari. Saurin dafa kuncinsa ya yi da hannunsa ya kai dubansa gare ta. Nuna sa da ɗan yatsan ta shiga yi ta ce, "To bara ka ji, wannan shine na farko kuma shine na ƙarshe da wannan ƙazamin hannun naka zai sake taɓa jikina, saboda ni ba irin 'yan iskan matan nan ba ne da kake tunani, kuma idan baka da hankali to ni zan yi maka hankali, ka ji ko?" Bata jira me zai ce mata ba ta ja dogon tsaki ta juya ta yi wucewarta ta bar shi a nan riƙe da kunci. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar Soyayya YouTube channel cikin shirin namu na sauraro cikin nishaɗi, inda muke kawo muku littafin nan mai suna 'Yar Jami'a. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya. Shin Kausar za ta cika burinta na mallakar Kamal mijin Finat ko kuwa? Ga kuma Jeboy shi ma yau ya sha mari a hannun Finat. Ku ci gaba da bibiyan mu don jin yadda Maryam za ta kaya yayin da ta je zubar da ciki. Can kuma ɓangaren Fauza 'yar wanka, mu ji ta yayin da take ta jefa ƙwallonta a ragaya a gidan Salim abokin saurayinta.